Da hisabi ba. Ya 'yan uwa, haƙiƙa muna cikin wani asar wanda Yahudu suka yi saiɗara a kanmu, suka yaƙi tunaninmu, suka canja mu ga barin tafarki na musulunci zuwa tafarki wanda yake ba zai ɓulle mana ba. Ba shakka rayuwarmu akwai abin tausayi a ciki sosai, ba ɗan kaɗan ba. Me isa nake faɗin haka? Saboda waɗanda muke kallo muka sanya a mazaunin jagororinmu, shugabanninmu, tuni sun raba rayuwarsu da addini, sun raba rayuwarsu da tafarkin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To kun ga in har haka ne ƙudurinsu akan wannan ƙadamin za su ci gaba da tafiya, mu kuma muna ƙarƙashin su, to lalle babu shakka lalle wajibi a tausaya mana akan wannan lamari. Ya 'yan uwa, ba tare da tsawaitawa ba game da abin da ya faru game da wannan mutsiyaciya wacce ta zagi Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, aka samu wasu daga cikin matasa suka kama ta, suka yi mata abin da Allah ya ce a yi mata, suka aikata aiki na daidai, suka aikata aikin da ba wanda zai Allah wadare da wannan aikin nasu sai mutsiyaci marar rabo, in dai ba ya dawo ya tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ba. Amma a lokacin da matasan suka aikata wannan aiki, aka kama wasu daga cikin 'yan uwa ba tare da haƙƙi ba, ana da'awar cewa abin da suka gabatar ba daidai ba ne, zaman lafiya ake buƙata kaza, sai aka samu wasu daga cikin 'yan uwanmu sun fito suna nuna takaicinsu, suna nuna baƙin cikinsu game da kama mana 'yan uwa da aka yi. A lokaci guda sai kuma aka turo jami'an tsaro suna harbe-harbe, suna fesa musu tear gas, suna kaza, suna waye da sauransu, har aka samu tafiyar wasu rayuka ta sanadiyar wannan. Me isa su ba a hangi zaman lafiyan an ƙyale su ba, kamar yadda kuma kuke cewa a ƙyale ta saboda a zauna lafiya? Me isa ba a ƙyale waɗancan ba saboda tunanin a zauna lafiya? Saboda haka ta yaya hankali zai iya ɗauka a fifita ran kafira arniya guda ɗaya tak a kan rayukan dubban musulmai? Gaba ɗaya musulmai ba mu yarda da wannan ba, mun yi Allah wadare, mun yi kaza, mun yi waye da sauransu. To ta yaya zai zama maslahar da ta fi maslaha ta musulmai gaba ɗaya? Ya kamata ku sani shugabanni, a garin nan aka zo ina ga aka kama, aka tare bayin Allah a cikin mota, aka ƙyatta musu wuta, aka ƙone su ƙirmis, mutum 40 ko sama da haka. Har yanzu nan ba mu ji wani labari ko wata majiya da ta gano cewa ga waɗanda suka yi wannan aikin, an kamo su, an hukunta su ba. Amma lokacin da aka wulaƙanta wannan arniyar wulaƙantacciya wacce take Allah ya kwashe mata albarka, Allah ya ce duk wanda yake cutar da Allah da manzansa, Allah ya la'anci shi a duniya da lahira. A lokacin kuma kuka fito kuna birari, jami'an tsaro suna sa uniform, suna sa wasu hulunan kwano na banza da wofi, har sai da suka je suka kamo wanda suka zo suka aikata wannan aikin na daidai. Amma waɗanda suka kashe waɗancan rayukan sama da 40, su kuma ba a kawo su ba, shiru kake ji, an yi shiru, an rabu da su. Mutum nawa aka kashe a Zamfara ba tare da haƙƙi ba, ba tare da sun zubarwa da wani ba? In da'awar zaman lafiya ake, a je a kamo wanda suka kashe su, su ma a musu hukunci. Mutum nawa aka kashe a Maiduguri? Mutum nawa aka kashe a Katsina? Mutum nawa aka yi kidnapping? Yanzu nan da kuke magana akwai mutane a jeji an tsatsare su, an yi kidnapping nasu. Duk idan da'awar zaman lafiyan kuke, ku je ku sa a dawo da rayukan ko a dawo da waɗannan bayin Allah cikin iyalinsu su zauna lafiya. Mutum nawa aka kama a ƙasar nan ba tare da haƙƙi ba, ba a san ina yake ba, iyalinsa ba su san a wani hali yake ba, ba su da wanda yake ba su abinci, ba su da wanda yake ci da su. Duk wannan ɗan iskan da'awar zaman lafiyan naku bai ba da dama ku je ku dawo da waɗannan don a zauna lafiya ba. Sai da aka taɓa jinin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka taɓa haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam, a nan ne za ku zo kuna gaya mana wani da'awan zaman lafiya na banza da wofi.
Babu zaman lafiya a cikin taɓa haƙƙin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, babu zaman lafiya a cikin cin mutuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wallahi azim, sai iyayen da ƙarfinmu ya ƙare za mu iya ba da ranmu saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Mahaifanmu da iyayenmu da ƴan uwanmu da duk abin da muka mallaka, wallahi a shirye muke ya ƙare saboda kare haƙƙi da kare jinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka a wannan nake kira zuwa ga shugabanninmu, lalle ku sani, in fa ku musulmai ne na gaske, kalmar shahada da kuka yi kuka raba ta da sunan Annabi ba munafunci ba ne, to ku yi aiki da abin da yake cikin kalmar shahada. In ba haka ba kuwa, wallahi azim, ku jira Ubangiji subhanahu wataala ya nemi ku tarabbusi, Allah zai kama ku lokacin da ba ku da maceci. Ku yi nadama lokacin da nadama ba za ta amfani ku ba. Ku yi imani a lokacin da imani ba zai amfani ku ba. Ina Fara'ina, ina su Fir'auna, ina manya-manyan mushrikai, ina su Abu Lahab, ina su kaza, yau ba sun mutu ba, sun koma an binne su a ƙasa. Ku za ku zauna ne? Kujerar da kake kai, mutum nawa ne suka hau kanta suka mutu aka binne su a ban ƙasa? Kai kana tunanin cewa za ka tabbata akan taka ne? Yawman minal ayyam, wallahi abin kai ma sai ka mutu, sai ka koma ga Allah, kuma sai Ubangiji ya tambaye ka akan ayyukanka ɗaya bayan ɗaya, sai ka ba da amsa. Saboda haka wajibi ne lalle ku yi ƙoƙari ku inganta imani, ku gyara rayuwarku don ku tsira a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Bayan nan, kira zuwa ga manya-manyan malamanmu, Allah ya saka muku da alkhairi. Daga cikin abin da ya sa muke ɗan samun sauƙi, muke samun sauƙin raɗaɗi, shine mu ji yadda kuke fitowa kuke mana nasiha, kuke nuna ɓacin ranku, kuke faɗan gaskiya, ko da daga wannan zai zama kalmar ku ta ƙarshe. Da yawa daga cikin malamai suna faɗan gaskiyar da sun zaɓi wannan magana ta zama kalmar su ta ƙarshe. To babu shakka lalle muna kallon ku, muna ƙara gode wa Allah, kuma muna jin daɗi da nutsuwa da rayuwa tattare da ku. Haka muna kira malamai ku haɗa kai tun daga Kano, Jigawa, Katsina, Bauchi, Maiduguri, Jos, duk wata jiha ta musulmai, malamai ku yi ƙoƙari ku ɗebo ɗaya, biyu, uku, huɗu, ku zauna ku yi mitin, ku fitan mana da jagora sarkin musulmi daga cikin ya zama shi ne zai jagorance mu. Maganarsa ita ce magana a gurinmu, umarninsa shine umarni a gurinmu. A fitan mana da wanda ya iya addini, ya iya karatun Alƙur'ani, ya san ibada, ya san girman Allah, kamar yadda Ubangiji subhanahu wataala yake gaya mana: "Innama yakhsha Allah min ibadihi ulama." Malamai su ne wanda suke jin tsoron Allah subhanahu wataala. Ka koda wani ya zo ya maka birin birin ya ce kaza, hakikanin tsoron Allah yana ga malamai. Saboda haka a fitan mana da wannan wanda yake yana son Allah, Allah yana son sa, ya zo ya jagorance mu, ba makahon jagoranci ba. Saboda haka lalle malamai kuma wannan haƙƙi ne akan muna nema, muna kira zuwa gare ku, ku zo ku tabbatar mana da wannan. Duk wanda aka fitar kuma za mu masa mubaya'a sam'an wa ta'atan, mu haɗa kanmu ga wannan abin ya wuce mu zauna arna da munafukan musulmai su rinka cutar da mu, su rinka cin mutuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, mi ta da'awar uzuri, mi ta zama kaza. Wajibi ne mu tashi mu kawo ƙarshen wannan abu. Saboda haka malamai, ina ba da wannan shawara, Allah ya isar da ita zuwa ga kunnuwan waɗanda za su ji su yi aiki da shi, kuma Allah ya dafa muku, ya dafa mana gaba ɗaya, ya tabbatar da mu akan musulunci. Wallahi azim, mutukar kuka yi wannan, a zuciyata ina jin sai Ubangiji ya ba mu ƙasa da daula baki ɗaya, ya zama ku ne kuke jagorancin komai, kun zama ulul amr, kun zama kaza da sauran. Wannan shine babban abin da ainihin ya kamata. Saboda haka lalle ya ƴan uwa, abin da nake kira zuwa gare mu, mu na ƙasa ƙasa, talakawanmu da 'yan yaranmu da kaza, lalle ba mu da abin da ya wuce musulunci. Mu koma zuwa karantarwa ta addinin musulunci a yau. In ba haka ba, to lalle kam akwai matsala. Saboda haka wajibi ne mu yi ƙoƙari mu koma wa addini. Ubangiji subhanahu wata'ala ya karɓi ibadunmu, ya sanya a cikin mizaninmu na kyawawan.